Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'ar wannan gida. A yau dai jikan da Tiyo Inyas gani ɗauke da wani sirri mujarrabi sahihi, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mai galaba, sirri ne mai nasara, sirri ne mai rai da lafiya. Ina mutumin da yake da wata babban buƙata, buƙatar da shugaban ƙasa ma ba zai iya biya maka ita ba, ina wannan mutumin yake? Ka zo, to wallahi ga dama gare ka. Ina mutumin da ya sa aure a gaba, abubuwa suna ciccijewa, to wallahi tallahi ka zo, wannan dama ce gare ka. Ina mutumin da yake so kasuwancinsa ya haɓaka, ya ƙara buɗuwa, Allah ya ƙara yassara lamarin, to ya zo, ga dama gare shi. Ina mutumin da yake so ya aurar da 'ya'yansa mata, kullum samari suna zuwa wajensu amma halin aurarwar ya zama wani iri, har ana tsoron a yi magana ma saboda babu halin aurarwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan dama ce gare ka. Ina mutumin da yake da wata rashin lafiya da aka yi a kanta aka kasa gane me alƙiblar rashin lafiyan, to a zo, wannan dama ce gare ku. A taƙaice, in taƙaita muku taƙaitaccen zance, wannan sirri, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarki mai mulki Allahu subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya halicci sama da ƙasa, Ubangijin Annabi Musa da Haruna, Ubangijin Annabi Ibrahim da Iliyasu, Ubangijin Annabi Idrisu, Ubangijin Annabi Adamu, Ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ne rantsuwa da shi. Ka taimaka dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka jarraba wannan sirrin. Amma wanda zai jarraba sirrin akwai buƙatar ya zama ba shi da asiri a jikinsa, ba shi da aljanu a tare da shi ko sharrin miyagu, ya kasance mai mustajaba. Wannan sirrin idan ka kasance mai tsarki ne ka aikata wannan sirrin, billahi lazi abin da zai hana wannan sirrin ya tashi da shi ne ba ka yi ba ko ka yi kuskure wajen wannan aikin. To amma in dai baka da wata matsala ta naƙasu na sirri da makamantansu, kai mutane kar su ji ina yawan cewa asiri asiri, fa asiri ba ƙaramin abu ba ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, asiri, jifa, aljanu, miyagu, wallahi ba ƙananun muggan abu ba ne. Idan kana kokonto ka tambayi waɗanda suke tare da wannan matsalar kaji cikin tashin hankali da suke ciki. Wallahi manyan matsaloli ne wanda idan ba a buɗe maka abun a fefe aka nuna maka shi ba, ba za ka gane illarsa ba. Kana almajiri kaga sai ka kai ta wulaƙantuwa, kai ta bautuwa, kai ta shan wahala, kai ta fafutuka akan sirruka su ƙi tashi. Wallahi tallahi saboda zafi kawai da tsanani da tashin hankalin jifa da kake fama da ita ko kuma mugun aljanna kake tare da shi. In kana tare da su wallahi tallahi haka za ka yi ta wahala, haka za ka yi ta wahala. Na sha gaya muku, in kana tare da su ka ba wani abokinka ko ɗan uwanka ya maka aiki in buƙatar ta taso. Ka nemi mafita fa, ka nemi mafita. Ina gaya muku a nemi mafita. Almajiri ya daina saka jikin kawai saka kamar ya zauna fa ya kiyaye. A nemi mafita fa, wallahi a nemi mafita. Ina gaya muku a nemi mafita. Almajiri ya nemi mafita, ya daina zama saka kam kawai haka kawai ba tare da wani abu ba. Ina gaya muku wannan magana. To yadda za a yi wannan sirrin, sirrin Fatiha ne, Fatiha kitab ɗin nan dai. Wannan Fatiha dai sura ta Alƙur'ani. Wannan Fatihar da muke karanta ta sau 17 kullum a yini, wasu har da ƙare-ƙare. Ita dai a kanta ake magana. To Fatiha tana da ayoyi guda 7, kuma yau Laraba shine ranar wannan ayyukan, shine ranar wannan aikin, Laraba, Alhamis, Juma'a. To yadda za ka yi, bayan ka yi sallan isha'i, ka yi harkokinka komai naka, ka ida shi na dare, a taƙaice aƙalla zuwa irin 11 haka a dare ya ɗan fara yi, ba dare ya yi ba, ya ɗan fara yi. To sai ka tashi ka je ka yi wanka irin na janaba, ko da ba janaba a jikinka, ka tsaftace jikinka. To idan ka tsaftace jikinka sai ka dawo Samu kayanka, suturarka da tun da ka wanke baka saka ta ba, to sai ka ɗauke ta ka sanya ta a jikinka. Sai ka samu turarenka mai ƙamshi sai ka fesa. Idan ka ɗauki turarenka mai ƙamshi ka fesa a jikinka ko ka shafa, sai ka samu dardumanka, wato sallayanka, abun sallanka, ka ɗan fesa masa turaren da ɗan carbinka haka. Sai ka samu ko ɗakinka guri mai tsarki ko waje ne ma, ko ina ne ma dai guri ake buƙata mai tsarki mai natsuwa. Ka shimfiɗa sallayarka sai ka yi niyyar wannan sallah. Sallah ce za ka yi kamar haka. Yadda za ka yi ta, raka'a ta farko ba wai Fatiha za ka karanta gaba ɗaya ba. In kai kabbararka, Alhamdulillahi rabbil alamin ita za ka karanta sau 111. Ita ce Fatiha, ita ce suran. Ayan ita kaɗai za ka karanta sau 111, sai ka yi ruku'i. In ka yi ruku'i ka karanta ta, ka karanta aya ta biyu, Ar-Rahmanir Rahim kenan, sau 111. Idan ka ɗago kana tsaye, Maliki yawmiddin sau 111. Idan ka je kai sujjada, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sau 111. Idan ka ɗago daga sujjada, Ihdinas siratal mustaqim sau 111. Idan ka koma sujjada, Siratal ladzina an'amta alaihim sau 111. Idan ka ɗago, kafin ka je tsayen nan kenan, sai ka zauna, Ghairil maghdubi alaihim waladdallin sau 111. Kaga Fatiha ka kai ta? To sai ka tashi ka koma tsaye, ayan sau 111 ta farko, ta biyu ka yi ruku'i 111. In ka ɗago ta uku sau 111. In ka je kai sujjada ta huɗu sau 111. In ka ɗago ta biyar sau 111. In ka koma ta shida sau 111. In ka ɗago ta bakwai sau 111. To sai ka tashi, ba za ka yi tahiya ba, sai ka tashi ka je ka yi biyun su ma kamar yadda ka yi wa'annan, amma raka'a ta ƙarshen za ka yi tahiya sai ka yi sallama. To idan ka yi sallaman nan sai ka ɗauki carbinka ka yi wuridin Muhammadun Rasulullah, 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 Muhammadun Rasulullah. Ka yi ta wuridin Muhammadun Rasulullah sau 1111. Sau 1111 za ka wuridin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yawwa, idan ka yi wuridin Muhammadu Rasulullah 1111, sai ka ɗaga hannunka sama. Wallahi tattara buƙatunka. Ko wani ne misali kai wa wannan aikin, to tattara buƙatun wane, kai ma saka da naka. Ka ce Allah, wane dai kaza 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 yake so. Allah ka san wane, kai ka halicci wane, ɗa a gurin wance, yana son ka yi masa kaza kaza kaza. Ni ma Allah buƙata na kaza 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 kaza. Ka faɗi buƙatan kai in su sun kai 1000, gaya wa Allah su. Halittar ku ba ta yi wa Allah wahala balle tana biyan buƙatunku. Yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da ka kira sunansa sau 1111, ka ce Allah dan shi ya maka. Ka yi addu'a, ka shafa, ka tashi, ka je ka yi baccinka. Washe gari Alhamis da safe ka samu zakaranka, ko babba ko da madaidaici, sai ka yanka, sai a gasa ba yara su ci. Ka ce ka yi sadaka na wannan aikin da ka yi jiya da daddare. Da daddare Alhamis ma yana sake yi, ka sake yin wannan aikin, ka maimaita wannan addu'ar da ka yi na jiya, irin aikin da ka yi jiya. Shi ma washe gari Juma'a da safe ka samu zakaranka ka yanka, a gasa, kar a soya, a gasa a ba wa yara su ci, ƙananan da ba su kai ma su yi sabo ba, su ci. Ka ce ka yi sadaka na aikin ne da kai kuma jiya har yanzu. Da daddare ran Juma'a har yanzu ka sake yin wannan aikin dai har yanzu na Fatiyan nan. Sannan ka yi addu'a washe gari Asabar da safe ka sami zakaran, zakaru uku kenan, ka yi ka kai sadaka. Ka ce ka yi sadaka na wannan ayyukan da ka yi, ka roƙi Allah ya biya buƙata. Wallahi Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. To kawai inda dai in baka jarraba kawai baka jarraba ba, ko kuma in ka yi kuskure ka yi kuskure, ko kuma in baka da mustajaba baka da ijaba, kawai baka da ijaba malam, ka nemi mustajaba, ka nemi ijaba, ka nemi mafita kawai. Illa iyaka abin da zan gaya muku kenan. Amma fa hanyoyin Allah, lamarin Ubangiji mai sauƙi ne kawai. Ga wanda ya fahimci lamarin Ubangiji mai sauƙi ne. Insha Allahu rabbi ta'ala za ka ga biyan buƙata insha Allahu rabbi ta'ala. Wallahi sai ka gane girman Allah, sai ka gane Allah ya isa, Allah ya cika, ya cika mawadaci, mabuwayi gagara misali kuwa. Wallahi tallahi a jarraba a gani. Wanda bai gane ba ko yake so ya min wata tambaya akan wannan sirrin, ko yake so ya samu cikakken ƙarin bayani akan wannan sirrin, to yakan iya ko ya kira ni ta layi na a waya, ko ya biyo ni ta private, ya yi min magana, ko kuma ya yi min magana a group ɗin da ya ga wannan sirrin. Sannan kuma ina neman alfarmar cewa duk wanda ya ga wannan sirrin yake buƙatar sa, to ya yi sharing ɗin wasu gida don wasu masu amfana da wannan sirrin. Ga mai neman ƙarin bayani ya iya tuntuɓa ta lambar wayata, ita ce kamar haka: 07080985580. Mai magana ƙaramin almajirinku Abubakar Muhammad, amma wanda duniya ta fi saninsa da Jikan Dottijo Inyas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.